Shi ya suturta ni. Ka bani aran hikima Allah, ka ɗauke min rauni. Tsara yaban jikan manzo jinin ɗan Adnani. Na san yaro ne ni, ina da yawan rauni. Ka ƙarfafe ni cikin baitin da zan yi wa Maulana Sharif. Ka ƙara salati ya Allah Abu Muhammad yardarci. Ka sa ahali da sahabban annabi mai kyawun saje. Salamu alaiki uwar manya na Fatima ya tije. Bakar da amin jaje. Madina kice in je. Ko ba ni da ko sisi, na san da kin amsa ni sai na je.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na musamman. Shiri ne da ke duba yadda wasu jajirtattun mutane ke gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Sunana Aliyu Saini Baduko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. To a wannan makon dai mun duba batun ziyaran duba marasa lafiya wanda Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali daga jihar Kano ya kawo ziyara nan jihar Kaduna, inda ya yi duba marasa lafiya da kuma ziyarar bangajiya da ya kai gidan rediyo Nagarta. Kazalika kuma Sheikh Haruna Sharif Abba Garin Ali, shugaban kamfanin Housing Construction Kano da kamfanin H&H Construction Properties da ke jihar Kano, inda ya garzaya garin Zaria gidan Sheikh Malam Usman Kusfa Zaria, wanda aka fi saninsa da Attalili Attagazuti, domin yin dubiya ga jinyar da yake ciki tare da yin addu'o'in Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba su lafiya. Bari mu fara daga garin Hayin Ɗanmani da ke ƙaramar hukumar Igabi, inda Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali ya kai ziyara gidan Alhaji Dauda Audu Garin Ali domin yi masa addu'o'i tare da Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa jinyar da ya ta zama kafara a gare shi. Da isanmu zuwa wannan gida, an fara ne da gudanar da addu'o'i.
وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. الحمد لله الذي وهب لي على الكبار إسماعيل وإسحاق. آمين. ربي لسميع الدعاء. آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وأغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
آمين.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
آمين.
دعواهم فيها سبحانك اللهم.
آمين.
وتحياتهم فيها سلام.
آمين.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين.
آمين.
آمين.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
يا حبيبنا مولانا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
خاتم النبيين وإمام المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shiganmu zuwa wannan gida, Alhaji Sharif Haruna Abba Garin Ali ya yi ƙarin haske dangane da wannan ziyara.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ya bayani, sunana Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali, mazaunin birnin Kano cikin unguwar Gwammaja. Kuma wannan ziyara da muka kawo ziyara ce ta Allah, ziyara ce wacce muka zo domin mu ziyarci ɗaya daga cikin aminanmu, masoyanmu, waɗanda ake gudu tare ake tsira tare. To yana da cikin ɗabi'a ta gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ana tafe da mutum wani abu ya same shi, to kar a manta da shi, ya zama kullum ana tare da shi diman da'ima. To dama dai addu'o'i kullum muna ta aikowa, mu sa a yi, mu yi da bakukunan mu, mu sa kuma guraren da muke ganin mai alfarma mai tawassali da su akan Allah ya bashi lafiya. To kuma gashi alhamdulillahi mun ga falalayyan hakan ta, dan haka kuma muka zo yanzu muka ce kamata mu zo kuma mu ga yaya yanayin jikin yake. Kuma a cikin wannan program ɗin ma na yanzu nan, bayan tasa dubiyar, akwai wata dubiyar ita ma da za mu ƙara zuwa, shi ma wani babban masoyin ne wanda ake gudu tare ake tsira tare. To ina fata yan uwa musulmi, musamman masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za su yi koyi da irin wannan aikin alkhairi, domin shi dubiya da ba ƙaramin falala ce da ita ba a cikin harkar addini, a cikin abubuwa da ɗan adam ike yi ya sami yardar Ubangiji. Saboda haka dubiya mara lafiya tana ɗaya daga ciki. Don haka muna jan hankalin yan uwa a ci gaba da addu'o'i da ziyarta asibiti da makabartu Da duk abin da ya kamata na nau'in zumunci, duk irin nauyi da ɗawainiyar da yake kanka, to ya zama akwai wani lokaci da zaka iya ware wasu 'yan mintuna ko 'yan awoyi ka yi dan zumuncin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana munna da haka, yana kuma munna da mai yin haka. Kuma duk mai yin haka to wallahi ba zai taɓe ba, domin yana yin shukarsa ne inda babu fari a cikinta. Don haka muna tawassali da wannan ziyara tamu, wannan amini namu, Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa. Babban aminin mu wanda yana ɗaya da cikin wanda daga nan shi ma za mu je mu ziyarta shine a garin Zaria, shi ma muna fata Allah ya tashi kafaɗarsa, Allah ya bashi lafiya. Shi ma muna da yaƙinin cewa ya fara samun sauƙi, shi ma ya fara tattakawa, wanda da tafiyan ma ta gagara, amma cikin ikon Allah cikin sati 2 nan shi ma ya fara takawa. To duk dai irin bayin Allah irin waɗannan da suka yi da abubuwa, to mune musu tawassali da wannan ziyara tamu, da tawassali da kakanmu Annabi Muhammadu, Allah ya tashi kafaɗinsu. Mu kuma da muke da lafiyar, Allah ya ƙara mana lafiyar. Wayannan jihohi namu na arewa, Ubangiji ka tsare mana su, ka amintar da su, khususin jihohin da muke ciki. Allah muna tawassali da kakanmu Annabi Muhammadu, ka ba jihar Kano lafiya da jihar Kaduna lafiya, sauran garuruwa na arewa da suke da wayannan matsaloli Allah ka yaye musu. Waɗanda suke taimakon wannan al'amura, Allah in masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su, ka sa su gane kuskure suke yi, su dawo akan daidai. Allah in ba waɗanda za su shirya ba ne, Allah kai ne mafi ƙarfin masu ƙarfi. Allah mun kawo kukan mu, ka magance mana wannan al'amari. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan tawaga tamu, kowa da damuwarsa Allah ya maganta masa, kowa da bukatunsa Allah ya biya masa, damuwa Allah ya yaye. Marasa lafiya daga cikin mu in akwai, Allah ka ba da lafiya, in kuma a cikin zuriya ne, Allah ya ɗauke ya ba da lafiya bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma biki da muka je muka yi yanzu, Allah ka ba ango da amarya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Iyayen Allah ka ba su ladan abubuwan da suka yi, da duk wanda ya taimaka a cikin harkar Allah ka taimake shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga dan uwana Sharu zai dan faɗa kaɗan daga cikin falalar ziyara, ko da minti 1 minti 2 ne. Alal misali, bismillah.
Bayan kammala addu'o'i da yin bayanin makasudinsu zuwa wannan dubiya, ya umarci Sharif Husaini, sarkin malaman Igabi, da yin bayani kan falalar ziyarar duba marasa lafiya.
Shi mai girma kuma ranka daɗe basarake wadda yake wakili ne na Kanawa wadda suke garin Ali na jihar Kaduna, a garin unguwan wato Hayin Rigasa, kuma wakili ne na gaba ɗaya. To Allah tabaraka ta'ala ya jarabce shi kuma ya ba shi juriya da dauriya irin ta mumini da salihan bayi. Yan uwa, mu ƙara cewa alhamdulillah. Da ya same shi sai imaninsa bai kauce ba, ya yi ta haƙuri, aka ta taya sa da addu'a. Yau gashi Allah ya miƙar da shi cikin ikonsa. To falalan ziyara, yan uwa, ma'aiki alaihi salatu wassalam yana gaya mana darajar ziyara. A lokacin da mutum ya kwanta rashin lafiya, ka ziyarce shi, ka tafi ka je ka gaida shi, to daga lokacin da ka fara takawa, kana takawa ne a cikin dausayin aljanna. Wannan kaɗan daga cikin falalar ziyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya fita zai tafi ga da ɗan uwansa da niyyar gaisuwa bai da lafiya, to yana takawa ne a dausayin aljanna. To yan uwa, irin wannan falala da garaɓasa da Allah tabaraka ta'ala yake mana bishara da shi, to ya kamata mu dinga yi a gidaddajinmu da unguwanninmu da duk makotanmu. Kar mu ce sai dan uwanmu na nesa ko yan uwanmu na kusa. Ko wane ne, inda makocinka ne ya samu lalura, to maza maza ka je ka gaishe shi, domin falalan gaida mara lafiya. Manzon Allah ya je ya gaida mara lafiya tare da sahabbansa, kuma makocinsa ne, yana zuba masa shara a kofan gidansa. Amma duk da wannan abin bai shiga musulunci ba, bai imani da manzon Allah ba, amma saboda falalan ziyarar din ya tashi ya je ya duba makocinsa a cikin halin rashin lafiya. Take wannan makocin ya shiga addinin musulunci saboda kyakkyawan ɗabi'a irin na manzon Allah. To yan uwa, irin wannan kyawun ɗabi'ar, kar mu ce wai sai muna da kuɗi za mu je. A ɗan uwa ya ganka ba tare da kuɗi ba, ya zubar da hawayen nan, imani ne Allah zai ƙara saukar da shi a cikin zukatanku da alkhairi da arziki a garurukanku da unguwanninku. Sannan kuma Allah zai ƙara samu ku zama na Allah din. Saboda kawai ya zubar da hawaye ya ga ɗan uwa masoyi, in da ba masoyinka ba, ba zai ziyarce ka ba. To yan uwa, mu dinga sanya wannan tunanin, mu dinga ziyarar na kusa da na nesa. Kar ka ce sai da kana da naira 5. Yau kana iya ganin sa baka da 5, gobe ka koma kana da 5 a ce maka baya nan, Allah ya ɗauke shi. To Allah tabaraka ta'ala ya miƙar da kafan ɗan Galadima da alfarmar hasken fuskar nan ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Tawassali muke da gashin nan da aka haɗe a aljani ya fita a jikin yaro. Allah.
Muna tawassuli da wanda aka rungume shi tsoho ya zama saurayi, tsohuwa ma ta zama budurwa. Muna tawassuli da wanda shi farfararsa guda 19, alfarmarta Allah yake jin kunyarsa yake sauƙaƙa wa bayi. Allah ya sauƙaƙa wa ɗan Galadima. Bijahi sayyidil anami wa alamar shuhudi kashiful gummati, me yayi baƙin cikin namu da na ɗan Galadima, Allah ya yaye masa. Daga bakin Sharif Husaini ɗan gidan Sharif Muhammad Sharif Inuwa, sarkin malaman Igabi. Allah tabaraka ta'ala ya maida ba ɗaya da mai girma Sharif Salisu da mai girma Sharu abin Sani. Allah tabaraka ta'ala da tawagar su ka koma da su lafiya cikin ikonka, cikin yardarka, cikin lamana.
Sheikh Sharif Husaini, sarkin malaman Igabi kenan, bayan bayyana falalan ziyarar duba mara lafiya da yake da shi. Daga nan kuma an ɗunguma inda aka wuce gidan rediyo Nagarta domin masu bangajiya dangane da halartar maulidin da suka yi, wanda ya gudana a Garin Ali a jihar Kano. Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali, shugaban kamfanin H&H Construction Properties da ke jihar Kano, ya bayyana makasudinsa zuwa gidan wannan rediyo Nagarta. Bayan kammala jawabai, an shiga da shi ɗakin gabatar da shirye-shirye kai tsaye, inda ya gudanar da shiri na musamman kamar haka.
Sharu Haruna Garin Ali. Sharu Haruna Garin Ali. Sharu Haruna Garin Ali. Sharu Haruna Garin Ali. Ka sadakon su kwa suna ne, zati mamallakin komai ne. Abin nufi a san shi Allah, koyansa zahiri dudai ne. A kera awwalin dushi ne. Tun kusa muna kai tuta, safa tana cikin sunanta, a sanya Fatima ta bita. Alai sabu mun shaide ku halan wa fi'ilan har kauli. Hanyar saduwa ta da shugaba ai waƙa da mu farko ne. Shehu Ahmad Tijjani Rabi na hadura ya binne. Barhama anta kai ne kai ne, sauka cikin kashi an june. Gaba da baya ina duba sai na gan Allah. Shehu yan Sunusi Potiskum, Sharif Haruna ka kai tela. Ga zuciyar wannan ka ɗinke cib da shugaba Tufali. A ganka dole sai an warka ya hadimin Rasulullahi. Shehu Haruna kun ɗau tuta har dausayin rijalin lahi. Ya sani kwangila babanmu.
A iya cewa irin abin da masu iya magana kan ce riban kafa, mun samu bakunci ne na ɗaya daga cikin wasu bayin Allah da ke jihar Kano. Zan hannanta ku da Jibrin Ibrahim Goma, wanda shi ne zai marabci a wannan babban bako namu da Allah ya azurta mu da kasancewar mu da shi a wannan kafa ta Nagarta Rediyo, murya haɗa kan jama'a da ke Katabo a Maraban Jos, Kaduna, tarayyar Najeriya.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji Shehu na Allah ya gabatar da cewar Allah ya sa mun yi babban bako tare da ayarinsa. Kuma babban bakon nan fitacce ne, sananne akan harkan addinin Musulunci, wadda ita ce harka na gaskiya wadda muka dogara da ita ala kulli hali. Kuma Allah ya sa ya yi takanas ta Kano, to amma zan ce takanas ta Zaria, tun da
Kar ka san kai.
To wannan bako namu shi ne Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali, wato Kadimul Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma shugaba ne a shahararren kamfanin nan wadda ake kiranta Sharif Haruna Housing Construction and Properties Company da ke Kano. Daga jihar Kano muna muku barka da zuwa. Kuma wannan tahowa taka da ayarinka tahowa ne wadda yake cewa wannan gidan rediyo da ba za ta taɓa mantawa ba. Ba abin da za mu ce sai dai Allah rahimin sarki ya bar zumunci, ya ƙara ɗaukaka ka, ya ɗaukaka dukkanin al'umma, kuma ya biya maka dukkan bukatunka, domin ba don komai ba, duk wanda ya zumunce ka to ƙaunanka yake yi. Idan babu ƙauna babu zumunci. Kuma wanda ya zumunce ka to yana nufin ka da mutunci, kuma yana karrama ka. Kuma kazalika mu ma wannan karamci da ka nuna mana, ya Allah rahimin sarki ya bar zumunci. Ba tare da ɓata lokaci ba, Shehu na Allah, ya kamata mu sani, shin wannan tafiya taka wace iri ce?
To, alhamdulillah.
Kamar yadda mai gabatarwa ya yi ga jawabi, sunana Alhaji Haruna Sharif Abba, amma akan inkiya da cewa Garin Ali. Amma kuma ni mazaunin cikin birnin Kano ne, a cikin unguwar Gwammaja. Makasudin wannan tafiya tawa shine domin in saka alkhairi da alkhairi.
Alhamdulillah.
Wannan gidan rediyo ya ja tawaga, ya je ya halarci wani babban maulidi da muke gabatarwa a garin Garin Ali, yankin ƙaramar hukumar Garko a cikin jihar Kano, Najeriya.
Haka.
Kuma ba zan ta ɗan magori ba, in wasa kaina da kaina.
Haka.
Amma ma'aikatan wannan gidan rediyo su shaida ne, sun je sun ga irin tsare-tsarenmu da girma da kambama na wannan maulidi.
Haka.
Saboda haka wannan gidan rediyo ya je ya ɗauko dukkanin waɗannan rahotannai, kuma mun saurara, sun sassa program ɗin nan ba ɗaya ba biyu ba uku ba.
Alhamdulillah.
To wannan shi ya sa muga ba za mu iya haƙuri ba, sai mun yi tattaki mun zo mun ce jaɓɓama jaɓɓama a jin Fulatani, ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
To wannan shine makasudin zuwan mu. Dama na ce lallai sai mun yi tattaki mun zo mun gode muku.
To gidan rediyon kake.
Na'am.
Kuma ka san ba a rasa tambaya ɗaya ko biyu.
Na'am.
A halin yanzu dai abubuwa da suke wakana, abubuwan da suka fi damuwan mu a ko'ina, lunguna-lunguna, musamman arewa inda yake cewar mazaunin musulunci da tafi ƙarfi, kuma da sauran wurare a Najeriya inda musuluncin take da duniya gabaki ɗaya, shine tashin tashina da ake yi.
Na'am. Na'am.
Wani irin kira za a yi domin irin ku ana so ku rinka sa baki domin makoya da kuma saura su koyi don su san inda aka dosa?
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Na farko dai kira da za mu yi, za mu yi kira farko ga hukumar Najeriya.
Haka.
Ita hukuma wani abu ne na koli-koli a cikin mulkin ƙasa.
Haka.
Wanda haƙƙin kula da dukkan wani haƙƙi na talaka wanda ya shafi rayuwarsa ta yau da kullum ta ta'allaka ne da gwamnati. To wajibi ne, ba mu rena gwamnati abin da take ba, amma wajibi ne gwamnati ta zage dantse, ta tsaya matuƙar tsayawa, ta kula da dukkan wannan abubuwa da suke faruwa. Domin abubuwan nan za ka gani mu 'yan ƙasa sai mu ga cewa kamar abu ne da bai taka kara ya karya ba. Yanzu ɗauki misali, juyin mulki aka yi a wata ƙasa, amma cikin 'yan mintuna Najeriya ta ɗau mataki, ta je ta taimaka an gyara wancan al'amari.
Haka.
Amma mu ga 'yan tsirarin mutane a Najeriya suna tada hankalin mutane. To da haka mu muna kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, in dai har akwai dama da wata ƙarfin da za mu iya tallafi ga wata ƙasa, to ya kamata mu ma a ƙasar mu ƙoƙari mu kawo irin wannan gyara. Sannan mu jama'an Najeriya muna kira ga al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah. Shi ita wannan duniya fa tamkar cin kasuwa muka zo. Tunda an ɗaure mu da ayan nan ta kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma mutum ya sani abin fa da ya shuka shi yake girba. Kana mutum ɗan musulmi, ka je ka datse hanya, ka kama mutumin da bai ji ba, bai gani ba, bai san laifin da i maka ba, kai baka san laifin da i ma ba, haka kawai wataƙila ma ka ce sai an ba da kaza, ko an ɗan yi delay ba a ba da kaza ɗin nan ba a kashe. To mutum fa ya sani ranar gobe kiyama haƙƙin wannan mutum fa yana kansa.
Haka.
Kuma mutumin nan ba san adadin bayin Allah da suke ci suke sha a ƙarƙashin sa ba. Idan an je an ce an shakale mutumin nan ko an kashe shi, ai an jefa wa'annan family ɗin gaba ɗaya a cikin tozarta. To saboda haka muna kira ga waɗanda suke irin wannan abubuwa su duba girman Allah, su duba darajarsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su yi saranda, su yi gyara a cikin wannan al'amari. Waɗanda kuma suke taimakawa wayannan al'amura su sani cewa fa duk mutumin da ya haƙa ramin mugunta, to Bahaushe ya ce ya haƙa shi daidai ƙwaurinsa. Idan wanda ya haƙa yana burma, to wata rana fa shi zai burma.
Haka.
To da haka muna jan hankalin wanda dai yake da hannu a cikin irin wannan lamari, ba mu ce wane ko wance ko waye ba, a'a. Amma wanda duk ya san yana da hannu a cikin wannan lamari, muna haɗa shi da girman Allah, ya duba cewa Najeriya ƙasa ce wacce ba mu da wacce ta wuce ta. Ita ce abin alfaharinmu, ita ce ruhinmu, ita ce jininmu. Mu a matsayinmu na musulmi, in ka ɗauke garin Makka da Madina, ba wata ƙasa da muke so a duniya banda Najeriya. Dan a nan Allah ya yi mu, a nan arzikinmu da iyalanmu da komai namu yake. To ashe mu haɗu, mu haɗa kai da mu da jama'a ƙasa da gwamnati mu gyara ƙasar Najeriya. Wannan shine abin da ya kamace mu. Sannan malamanmu na addini ya kamata su ji tsoron Allah, su dinga faɗa wa gwamnati gaskiya. Ko ka yi bambaɗanci a gurin gwamnati ko baka yi ba, dole haƙƙinka na malami sai ta baka. To saboda haka kuma dama an ce afdal aljahal man qala qaumal alhaq inda sultan ja'ir. Idan ka zo ka ce zaka faɗa wa hukuma, ka fahimta ko? Wani abu da hukuma take na rashin gaskiya, sai ka zo ka ce zaka ilmantar da ita, zaka dakatar da ita ga wannan abu, ka gaya mata ta bari, to wannan yana ɗaya daga cikin jihadi muhimmai. To saboda haka gaya wa gwamnati Gaskiya da duk masu isa ko sarakuna ko waye wanda yake da hannu wanda zai iya taimakawa a samu zaman lafiya a Najeriya, to ya kamata malamai, haƙƙinku ne ku fito ku gaya wa gwamnati da duk wanda yake da hannu akan ya taimaka ya ba da gudunmawa a ga cewa an samu zaman lafiya a Najeriya.
Bayan kammala gudanar da wannan shiri na kai tsaye da ya yi a gidan rediyo Nagarta, an ɗunguma zuwa garin Zaria, gidan Sheikh Usman Kusfa Zaria, wanda aka fi saninsa da Attalili Attagasuti, domin duba shi da jiki. Isanmu wannan gida, an gudanar da addu'a neman Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba shi lafiya.
Ina roƙonka, ka ban tutar nan ta tabbaci yardarka, na samu daga samuwar da hagu ta tabuka, ya ha'ira amani sa na ɗauke aikin sanai. A sanayin kura gidan Mahamuda, na waƙe jikansa har ya yi shaida, ina ƙaunar ka Sharu na Garin Ali ƙwarai. Sharu masu ado da hailala da salati, ko da watsatse ya so ku sai ya saiti. Na Shek Nura Wadilli ka zamo ayati, na Shek Malam Fahina diya albarka. Na Malam Bala Abuja babbar magana, na Sharu Ali mai sanda masu amana.
Wal walidayya wal jami'ul muslimin. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In namu ajali ya zo, Allah ka sa mu cika da imani, mu tashi da imani.
Bayan kammala addu'o'i da aka gudanar a wannan gida, Sheikh Usman Kusfa Zaria ya yi jawabin maraba tare da bayyana farin cikinsa kan wannan gagarumar ziyara, inda ya bayyana falala da kuma tarin lada da ziyara duba mara lafiya take da shi.
Ya shigo wannan gari Zaria, ya shigo cikin wannan anguwa Kusfa, ya shigo cikin wannan gida. Dama gidan gidansu ne. Gidan Usman Idris gidansu ne, gidan Annabi ne, da gidan Ahlul Bait ne, da gidan Annabi, gidan Ahlul Bait ne ai. Za ka ce ni a nawa ra'ayin, a nawa tunanin, a nawa shawaran, ko da mutum maulidi zai yi na Annabi sallama, ne ya shirya maulidin Annabi sallama, tun so samu ne ya gayyaci manyan baƙi, su ne sharifai. Ya kula da su cewa su ne sharifan, su ne manyan baƙi, domin taron nasu ne, taron na kakansu ne. Ya ba su, ya ba da fawa, ya ba da ƙarfin shi akan hidiman sharifai ne, ba kaɗai jama'an gari ba. Duk wanda ka ba, ko dabbobi ka ciyar da su abinci saboda Allah, kana da lada mai ɗimbin daraja, kana da lada mai ɗimbin yawa. Ko dabbobi ne, ko tsuntsaye ne, ko ƙadangaru ne, ballantana mutane, ballantana mutane kuma sharifai, jikokin Annabi sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dinga sa ba da fawa a kansu, a ƙara nuna mutane darajansu. Kamar yadda bayanai sun gabata da yawa, in dai mutum mumini ne, ya san cewa Allah azza wa jalla ya yi bayani a cikin Alƙur'ani da cewa, "Bismillahir rahmanir rahim. Qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba." Wato ma'ana, in dai da gaske ne, misali mu musulmai muna cewa muna son Annabi. Da gaske ne ko? Eh, da gaske ne. Alhamdulillah. Allah ce to in dai da gaske ne, to mu ga irin inda za ku riƙe Ahlul Bait, ku girmama su, shine asalin girma, shine girman Annabi a wajen ka, in dai da gaske ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ban tambaye ku wani abu ba face ku so mutanen gidan Annabi. Face ku girmama mutanen gidan Annabi. Shine mawaddata fil qurba. A so su, a girmama su, mai musu hadiya. Shine mawadda kenan. Annabi sallama zai bar duniya, ya ce mu al'umma gaba ɗaya ya bar mu amana a wajen Allah. Amma mu kuma ya ce ya bar amana Ahlul Bait a hannunmu. Da kai sai ka duba gani, kai wani sharifi kake ma hidima a cikin sharifai. Yana da kyau misali ko da sharifi ƙwara ɗaya ne,
Ka riƙe shi, ka riƙa mishi hidima da gwargwadon ƙarfinka, ko da naira 500 ne, naira 1000 ne, abin da Allah ya hore maka ne, ya zama to ka riƙe wannan shi ne kamar tsanin ka zuwa ga Allah, kana ma Annabi hidima ta hannun jikan shi. Kada ka je lahira a ce baka riƙe wani sharifi ba. Ahlul Baiti ka zuwa Nuhin ma rakabaha naja. Ni sai Ahlul Baiti na to suna matsayin kamar jirgin ruwan Annabi Nuhu ne. Duk wanda ya hau to ya tsira. To kada ka ce wani ko Ahlul Baiti ne wani ai, ko baƙar fata ne, ko wane ne, ko mene ne. Saboda haka,
Yawwa. Riƙe ɗan ƙarami.
Kamar yadda akan faɗa, nakan ce manya-manyan malamai su taru, masa manyan shehunai, manya-manyan waliyai. Kana ji na kuwa? Manya-manyan shehunai. Ban ce manya-manya.
Manya-manya.
Ba fa ƙananan ba.
Ba fa ƙananan ba. Manya-manyan shehunai.
Na'am, Shehu.
A samu irinsu guda 60 wanda duk duniya an ittifaƙin mutanen kirki ne. Manya-manyan shehunai sai sun taru sun yi addu'a. To ƙarfin addu'an su bai kai darajar addu'an sharifi ƙwara ɗaya ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Addu'an sharifi ƙwara ɗaya yana gaban addu'an manya-manyan kuɗubai, manyan kuɗubai guda 60. Sharifin da misali bai gama kama kanshi, balle kuma mai kama kanshi, mai natsuwa, mai ibadu, yaya kenan? Ya ce, "Nahnu ahlul baiti la yuqasu bina ahad." Annabi ce, mu Ahlul Baiti wani mutum bai gwama kanshi da mu. Dangin Annabi. Da nika son a fifita darajarsu akan darajar sauran mutane. Na ji wani mutum ɗan Indiya.
To wannan kenan. Bayan kammala ziyara da Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali ya yi a garin Kusfan Zaria, daga nan kuma ya yi bankwana da jama'arsa na jihar Kaduna, inda ya koma jihar Kano domin ci gaba da gudanar da harkokinsa na yau da kullum. To mu a nan, Allah Ubangiji muke roƙo da ya saka da alkhairi, ya kuma ɗora wannan aikin a mizani. Masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shiri na musamman kenan, inda muka duba ziyarar da Alhaji Haruna Sharif Abba Garin Ali ya kawo jihar Kaduna domin sada zumunci. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Sama'ila Ibrahim da ya ɗauko wannan shirin, ni Aliyu Saini Badiko da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.
Masoyi har abada. San ka nake bana Sharif Haruna, masoyi har abada. Da fari da sunan Allah wanda shi ya suturta ni. Ka bani aran wannan Shehu Barhama Gausin Zamani. Sharifi jawo ni, ka ƙara suturta ni. Shehu Rabi'u ɗan Usman ba a baya jikan manzo.